Ladubban yanka. ‘Yan uwa musulmi, yau ne Allah yake gafartawa mutane gaba ɗai a filin Arfa, wa'inda suka yi tsayuwar Arfa, ya kuma ‘yanta ya gafartawa dukkanin musulmi a ko'ina a duniya. Naka wannan babban rana ce, kuma gobe za mu fara yankan layya da jibi da gata. Don haka ya kamata mu san ladubban yanka don mu bambanta da arna kafirai waɗanda suke azabtar da dabbobi, suke wahalar da su wajen yankansu. Wasu ma kashe su ake yi ta hanyar bugun su ga kai ko ta hanyar jefa su ga injin ya yanka su, babu jinƙai ba rahama. To mu al'ummar musulmi, Allah maɗaukin sarki ya sanya haƙoƙa, ya yi kuma umarni da a kiyaye haƙoƙa. Allah ya muna bayanin haƙoƙansa, haƙoƙan manzansa, haƙoƙan malamai, haƙoƙan mahaifa uwaye, haƙoƙan 'ya'ya, haƙoƙan shugabanni, haƙoƙan manya akan ƙanana, ƙanana akan manya, kai har haƙoƙin dabbobi sai da addinin musulunci ya bayanin su. Addinin musulunci ya hana azabtar da dabba, ya hana ɗora ma dabba kaya sama da ikonta. Addinin musulunci ya hana a mai da dabba kujerar zama. Idan kana tafiya kan dabba ka tsaya za ka yi magana, to kar ka mai da ita kujerar zama, ka sauka ka yi magana da wanda kake so ka yi magana da shi, sannan ka tafi. Annabi ya hana ƙuntata ma dabbobi da rashin ba su abinci. Ya ce ku ji tsoron Allah akan wa'annan dabbobi wa'anda ba su magana. Har tsuntsaye da ƙwari sai da manzo Allah ya bayyana haƙoƙansu. Tsuntsuwa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga an kwashe mata ɗaya, ta zo tana buga fika-fikanta ƙasa. Nan take Allah ya sanar da manzon Allah. Sai manzo Allah ya dinga ce mutane, waye kwashe ma wannan tsuntsuwa ɗiya? Waye firgitar da wannan tsuntsuwa? Sai wani ce ni ya Rasulullah. Ya ce yi maza maza ka mai mata da ɗiyanta. Manzo Allah ya umarni da wurin yanka a kyautata yanka, a guje ma yanka dabba gaban ƴan uwarta, a guje ma wasa wuka gaban dabba, a guje ma tara dabbobi wuri guda ana yanka su ɗaya bayan ɗaya. Duk wannan yana cikin mutuntawa da girmamawa da Allah ya yi ga dabbobi. Amma kash, abin haushi, abin bakin ciki, da yawan musulmi ba su kulawa da wannan. Har aka koma ana kallon turawa su suka san haƙƙin kowa, su suka san haƙƙin dabbobi, suke kula da haƙƙin dabbobi. Kuma bature ba wata dabba da yake kula da haƙƙinta sama da kare. Kare yake mutuntawa, ya kwanta saman gado ɗaya da shi, ya shiga mota tare da shi, ya ci abinci tare da shi, kai har lalacewa ta kai ga mace ta kwanta kare amfani da ita. Ina magana sanin haƙoƙan dabbobi. Amma mu addinin musulunci, addinin mu ya mutunta dabbobi, ya girmama su, shi yasa ya ambaci wasu daga cikinsu a cikin Alƙur'ani mai girma, ya kuma hana kashe su ba wani dalili. Kai har tsuntsu annabi ya hana ka halbe shi ba dan ka ci ba. Ka zo kana koyon halbi ga dabba ko kana koyon halbi ga tsuntsu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Da dai hadisai masu tarin yawa da suke bayanin haƙoƙan dabbobi. Don haka tunda muna fuskantar sallah gobe, ya kamata mu san wasu haƙoƙa daga cikin haƙoƙin dabbobi. Abu na farko da ya kamata mu sani, akwai dabba da ake yankawa, akwai da ake sokewa. Ƙananan dabbobi, tumaki, awaki, shanu, wa'ina ana kwantar da su ne a yanka su. Raƙumi ne kawai ake ɗaure ƙawarsa guda ta gaba, ya tsaya kan ƙawawun shi uku, sannan a soke shi. Sannan mu sani, ladabin farko da ya kamata mu sani shine yin ikhlasi da mutaba'a, yi dan Allah da koyi da manzan Allah. Mu yi layya dan Allah ya ce mu yi layya, dan manzan Allah ya yi layya, ko mu yi kamar da shi manzan Allah ya yi. Kada mu yi dan alfahari, kada mu yi dan a ga mun yi, kada mu wahalar da kanmu. Mutumin da ba da hali ba dole sai ya yi layya ba. Kaka ce sai ka yi ƙoƙari ka ce bashi, bashin da wakila baka iya biyan shi.
Amma kana iya biya, babu laifi ka ci bashi ka yi layya. Amma kada ka ce, kada a ce ai bana ban yi layya ba, ya zama abin kunya, abin haɗi. Kada wani ya dame ka. Yi layya saboda Allah. Allah ya ce kul inna salati wa nusuki wa mahayayi wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirt wa ana awwalul muslimin. Da haka yanka ana yin shi ne dan Allah, sannan kuma ana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin yanka da'a ce da biyayya. Kai da'a ga Allah, kai kuma biyayya, kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka manzon Allah ce duk wanda ya wani aiki wanda ba umarnin mu, an mayan masa. To yi ƙoƙari kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen layya, dan gudun kada a mai maka da aikinka a ki karɓan maka. Ladabi na biyu, mai yanka dole ya zama mai hankali, namiji ne ko mace ce ko yaro ƙarami, ya zama mai hankali ne kuma mumayyazi ne, yana ya bambanta abubuwa. To wannan shi zai yanka. Sannan wajen yankan ya ambaci sunan Allah, domin ba a cin dabbar da aka yanka ba a ambaci sunan Allah ba. Ladabi na uku, ambatan sunan Allah, domin cewa Allah kada ku ci abin da aka yanka ba da sunan Allah ba. Sannan kuma saboda cewar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko cewar Anas dan Malik, manzan Allah ya yi layya, da ya zo yanka sai ya ce bismillahi Allahu akbar. Imam Bukhari fitar da wani hadisi. Kyautata ma abu da za a yanka, kamar muka faɗi a baya, ba a wasa wuƙa gaban dabba, dole ya zama an wasa wuƙa a can gefe, dabba ba ta gani ba, sannan ba ta ji kaihin wuƙa ba, ko ba ta ji washin wuƙa ba, nesa can. Sannan kuma a guje ma yankanta gaban 'yan uwarta, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya wajabta kyautatawa akan komai. In za ku yi kisa, ku yi kisa, ku kyautata kisa. Haka mu a musulunci babu rataye mutum, a yi hangin ɗin mutum a rataye shi kafin ya mutu ya ta wahala, ya yi fitsari, ya yi ba haya, ya yi wahala sannan ya mutu. Mu a musulunci babu wannan. Har kisa wanda musulunci ya yarda a yi na haddi, in za a yi shi za a kyauta mana, za a kashe, a mutunta shi, a girmama shi. Kafin ma a kashe shi a umarce shi da tuba mu Allah, ya yi istighfari, sannan ya mai da haƙoƙa. In yana da wasiya a ce ya rubuta ko a rubuta masa, sannan a taho da shi da takobi mai zafi mai kaihi kit, an cire wayan lokaci guda. To har kashe ɗan adam, idan abin kashe shi ya kasance, annabi ya ce a kyautata kashe shi. Haka in za ku yanka, ku kyautata yanka. Sai manzo Allah ya faɗi za a kyauta yanka, ya ce ku wasa wuƙa, ɗayan ku ya zama ya yanka da wuƙa mai kaifi don ya hutar da abin yankan shi. Muslim ya fita da wannan hadisi. Saboda tasirin wannan a cikinmu da yawa, musamman da za ga ko kaza za a yanka sai an fara bata ruwa don da kwanta mata da hankali, sai ta sha ruwa, ta gunda ruwa, sannan a yanka ta. Ta ma zo ka je ka gani yau ranar jajibiri, ka je wurin da ake yanka kaji, ka ga yadda ake wulakantar da kaji, yadda ake cin mutuncin kaji. Wata ma bata gama shure-shure ba a jiwa ta cikin ruwan zafi, wanda wannan bai kamata ba. Annabi ya yi umarni da a kyautata ma dabba, a mutunta ta har wajen yanka ta. Ladabi na gaba, an so idan ƙaramar dabba ce cikin awaki da tumaki da shanu, a kwantar da su gefen su na hagu, sannan a sa ƙafa a danna wuyan, sannan a yanka. In ko raƙumi ne, kamar yadda muka ji, za a tsaye da shi kan ƙawahun shi guda uku, ƙawar shi ta hagu sai a ɗage ta, a ɗaure ta, sannan a soke shi. Sannan dole ne, ladabi na gaba, dole ne a tabbatar da an yanke jijiyoyin nan guda biyu da ke gefen wuya, manyan jijiyoyi wanda su suke ɗauke da jini. Yanke su zai ba da damar jinin da yake cutarwa cikin dabba duk ya tsiyaye ya zube, don a ci naman ta lami lafiya ba tare da wani abu ya cutar ba. Sannan ba a wasa wuƙa, ladabi na gaba, gaban dabba da za a yanka.
Ba a kuma yanka wata a gaban wata. Haka duk mutanen anguwa ko ya tara ya bar ragunan su a gida, ana jawa guda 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 ana yanka su, ba za a yi wata tana kallo ba. Saboda hadisin da Imam al-Hakim ya ruwaito a cikin Mustadrak, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum zai yanka tunkiya, ya kwantar da ita, sai dinga ya wasa wuka. Sai annabi ya ce, haba kai ko, haba kai ko, kana so ka kashe ta so biyu ne? Dan me baka wasa wukarka ba kafin ka kwantar da ita? Kun ga wannan jinƙai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har akan dabbobi. Da haka mu kula, da Allah ya ga dama da mu ne dabbobin za su dinga yankawa, amma Allah da iko ne sai ya mutunta mu, ya girmama mu, ya ba mu iko akan dabbobin. Kai ka san yanka dabba, musamman raƙumi, bijimin sa, kai ka san horewa Allah ce, ba ƙarfinka ba ne, ba dubararka bace. To Allah da ya makana maka, ya baka dama akan dabbobin, to ka tausaya musu. Dan da ya ga dama da kai ne yanzu abin yankawa, amma Allah da ikonsa sai ya sa dabbobi ne abin yankawa. To ka tausaya musu, Allah ya tausaya maka. Manzo Allah ya ce in ka zo yanka dabba ka tausaya mata, Allah zai tausaya maka. Wani mutum ya tambayi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, wallahi in zan yanka dabba tausayi kika bani, ina jin tausayin dabba in zan yanka ta. Ya ce kai ma Allah na tausayin ka. To mu yi abin da Allah zai ji tausayin mu, mu yi abin da Allah zai ji kanmu ya tausaya mana wajen yanka dabbobi gobe da jibi da gata. Yan uwa musulmi, mu sani ya kamata ga mai hadaya ko ga mai layya ya ci naman layyarsa, ya kuma ciyar, ya yi sadaka. Malamai sun ce an fi so a kasa naman layya kashi uku: kashi ɗaya na mai layya da iyalansa, kashi ɗaya na makota da dangi yan uwa makusanta, kashi ɗaya na mabukata miskinai. Imamu Al-Qurtubi ya ce dukkan malamai sun ce yin haka mustahabi ne, maka sani ba dole ba ne, ba dole ba ne. Wannan kuma ba yana nufin ka matsar da iyalinka ba, ka takura masu, ka kai nama waje. Ka tabbatar da iyalinka sun wadata, sannan kuma a ibi wani yanki a je a kai ma mabukata da dangi da sauran makusanta da makota. Sannan a sani ba a biyan wanda ya hiɗa ko ya yanka da naman layya, sai dai a biya shi da kuɗi. Ya an ba shi sadaka ko kyauta babu laifi. Sannan mu sani ba a sai da fata, ba a sai da fata, ba a kuma sai da nama, ba a sai da komi na layya. Manzo Allah ce duk wanda ya sayar da fatan layyarsa baya da layya. Ya kuma ce kada ku kuskura ku sai da naman layyarku, ku dai ci, ku yi sadaka, ku yi kyauta. Yan uwa, wa'annan su ne kaɗan daga cikin ladubban da ya kamata mu kula da su a wajen yanka. Allah maɗauki sarki ya karɓa mana, Allah maɗauki sarki ya datar da mu. Abu na biyu, yau ranar Arfa, alhazai suna ta suna tsayuwa Arfa. Cikin abin da ya zo game da falalar ranar Arfa, Allah yana ‘yanta bayi a ranar Arfa. Zai sauko sama ta duniya ya kusanci bayin shi, ya kusanci bayin shi, kusanta ta haƙiƙa. Kuma shi ɗin ne yake saukowa, ba jinƙan shi ba ne, ba rahama shi bace, ba mala'ikun shi ba ne, Allah ne da kanshi ya kusanto bayan shi, wanda shi kaɗai ya san yadda zai yi saukar, shi kaɗai ya san yadda zai kusanci bayan shi, amma shi ɗin ne kuma kusanta ta haƙiƙa ce. Sai duk ya yanta ya gafarta wa duk mutanen Arfa. To da muna tsammanin wannan falala ta yantawa daga wuta da gafara daga zunubai, da muna tsammanin ta tsaya ga alhazai ne kawai. Amma Ibn Rajab Alhambali a cikin littafin Lata'iful Ma'arif ya ce ko kusa, wannan yanci da Allah ke yi a wannan rana ta Arfa ya shafi alhazai da ke tsaye a Arfa, ya kuma shafi dukkan musulmi a ko'ina a duniya. Naka mu ma yanzu muna ciki, muna kyauta zaton Allah ya yanta mu daga wuta. Ku kyautata ma Allah zato ya yanta ku daga wuta. Yace domin gobe idi ce ga alhazai, idi ce ga dukkan musulmin duniya. Da mu da su mun yi tarayya cikin shiga cikin gafara Allah, Cikin 'yanta mutane da Allah ke yi daga wuta. Sannan gobe za mu yi tarayya mu da su. Suna can suna hadaya da layya, mu muna nan muna layya. Suna can suna kabarbari, mu ma nan muna nan muna kabarbari. Domin gobe idan suka yi jifar Jamratul Aqaba, za su daina talbiya labbaik Allahumma labbaik, za su juya su dinga kabarori, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Mu ma muna nan muna nan muna yi, daga muna da kama da su. Kaga wannan baiwa ce ta Ubangiji. Yau ranar jajibiri, can ranar Arfa, Allah ya gafarta maka. Sannan ku sani yan uwa musulmi, azumin wannan rana dacewarsa da Juma'a bai shiga cikin hanin da manzon Allah ya yi ba na cewa kada ku keɓance ranar Juma'a da yin azumi, kada ku keɓance daren Juma'a da yin sallah. To wannan hani bai shafi Juma'a ta dace da ranar Arfa ba kamar bana. Azumin ranar Arfa za mu yi shi da niyyar Arfa, ba da niyyar Juma'a ba. Dan da gobe ta kama, gobe za mu yi, da jiya ta kama, da jiya za mu yi. To da aka yin azumin Arfa a yau ba dan Juma'a ba ne. Shi yasa malamai suka ba da fatawa cewa yana halatta a yi. Bin Baz, bin Uthaymin, Allajnatu Da'ima duk sun ba da fatawa. Da aka yi azumin ka na yau babu wani kaikai. Allah ya gafarta mana, Allah ya ji kanmu, ya ji kan uwayenmu, ya ji kan malamanmu, ya ji kan matanmu, ya ji kan ƴaƴanmu, ya ji kan danginmu, maƙotanmu, ƴan uwanmu, abokan arzikinmu. Allah duka ya yanta mu daga wuta. Ya Allah, ka yanta mu daga wuta. Ya Allah, ka sanya ƙasar nan ta zama ƙasa amintatta. Allah, ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah, ka ba Najeriya shugabanni masu tsoron Allah. Ya Allah, ka tausaya ma Najeriya. Ya Allah, ka tausaya ma al'ummar Najeriya. Allah, zaɓe na zuwa. Muna buƙatar mutum nagari a shugaban ƙasa, muna buƙatar mutane nagari a gwamnoni. Ya Allah, ka zaɓa mana. Aqumu ila salatikum yarhamukumullah.